Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na lafiyar mai azumi. Kamar yadda jiya muka yi bayani, bayan buɗe baki me ya kamata ya buɗe baki da shi da kuma ya kamata ya mu'amalan shi. To yau insha Allahu za mu taɓa akan irin matsalolin da mai azumi yakan samu saboda rashi ko ƙarancin shan ruwa. Rashin shan ruwa isasshe ga mai azumi, musamman ga waɗanda suke da ciwo kamar amosanin jini, watan sickle cell patient, sickle cell disease patient, ko kuma waɗanda suke da irin dutsen nan na ƙoda, watan za ka ga an musu scanning an ce suna da pyelonephritis ko kuma cystitis ko makamancin haka, ko kuma ma a ce musu a wani ɗan datti ne a ƙodansu, irin wa'annan. To yana da kyau lallai idan sun zo sahur wa'annan, kamar yadda muka faɗa ba, su sha ruwa, sannan kuma su taƙaita yawo cikin rana, domin wannan zai tayar da ciwon su sosai. Misali, mu ɗauka ga mai sikila yau, wanda yake da sickle cell disease, watan amosalin jini, yana da kyau in ya zo sahur ya sha ruwa wadatacce, sannan kuma ya taƙaita yawo cikin rana. Sannan magungunansa wanda likita ya rubuta mishi zai ci gaba da shan su, sai dai wala Allah dan kar ya shiga lokacin azumin shi zai iya ƙara komawa gun likita don ya saita mishi iya lokutan da ya kamata a ce yana shan wannan magunguna nashi. A bugu da ƙari kuma, kada mai amosalin jini ya dinga bari sauro yana cizon shi, domin sanda sauro ya cije shi ya samu ciwon malaria, wannan yana ƙara ta'azzara ciwon, ka gan shi ya zo da masifaffen ciwon ciki, ciwon hannu, ciwon ƙirji, wani lokacin har ɗaukewar numfashi. To ya kamata musamman waɗanda suke da wannan ciwon amosalin jini su kiyaye wannan doka da ƙa'idoji. Duka duka yau a nan za mu tsaya, sai a tara a cikin shiri na gaba inda za mu ɗauki wata cutar mu ƙara bayani a kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.